Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Masauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Mizanin Hankali. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Barista Hawwa'u ta yi saurin faɗin wani irin yanayin fuska Nazifa ya nuna a lokacin da ta faɗa mata maganar dawowar tasu. Baraka ta ce, "Na ga fuskar ta da ɗan damuwa, shi ya sa ma ta ƙi shiga kasuwar, a cikin motar ta tsaya." Barista Hawwa'u ta yi ajiyar zuciya, shin Razika yaya dangantakarta da kowa a gidan? Ba ta da abokin faɗa sai Nazifa. To ita fa matar babanta, wato Mashiɗa, ba ta samun saɓani da Raziƙar? A'a, ba sa samun wani rashin jituwa, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, wanda dama kowa ya san zo mu zauna zo mu saɓa ne. Shin Baraka, kina ganin Razika za ta iya zuba guba a cikin abincinta don ta ci ta mutu saboda rashin son auren Kaisar? Eto, a wasu wuraren akan sami yaran da kan kashe kansu saboda auren dole. Razika daban ce, zai yi wuya ta iya shan guba don ba ta son Kaisar. A daidai nan wayar Barista Hauwa'u ta yi ƙara, ko bata duba ba, ta san Dr. Habiba Dauda ce. Yaya dai, Dr. Habiba? Ta ce, "An shaida min yanzu nan Uwaisu ya dawo gida, don haka ki hanzarta datse shi, kada ya ƙara ficewa." Suka ajiye wayar a lokaci ɗaya. Bayan daƙiƙa 10, Barista Mustaqim shi ma ya kira ta, yana shaida mata za ta iya samun Uwaisu a gida. A gurguje Barista Hauwa'u ta yi sallama da Baraka tare da yi mata fatan samun lafiya mai ɗorewa. Har bakin mota Baraka ta rakota, kafin Barista Hauwa'u ta tashi motar, ta leƙo ta windo tana faɗin, "Alamu sun nuna Baraka akwai bayanai a bakinki, don haka zan dawo idan hali ya yi." Har ta ɓace, Baraka tana tsaye tana tunani. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Barista Hauwa'u tana yin fakin, Uwaisu na ƙoƙarin yi wa mashin ɗin saki. Cikin sauri ta sha gabansa tana ɗan murmushi. "Alhaji, barka da yau." Uwaisu ya amsa a nitse. Ganin haka ya sa ta fiddo da ID card ɗinta ta nuna masa. Ta ce, "Don Allah ina so ka amsa min wasu ‘yan tambayoyi ne." Ya yi dariya. "Ki ce kina so ki gano wanda ya kashe Razika ne?" Ta gyaɗa kai. "Tabbas burina kenan, in gano wanda ya kashe ta aka ɗora wa Nazifa." Uwaisu ya yi dariya, ya gyara zaman bututun jin magana da yake makale a kunnensa yana shan sauti. A lokacin ne barista ta bashi matsayin da ya dace da shi, wato da ganin Uwaisu, irin samarin matasan nan ne masu son nuna su ‘yan boko ne, alhali dududu, bokon nasu bai wuce rabin ƙaramin cokali ba. Ɗan gayu ne na wannan zamanin, domin tarin gashin da ya bari a kai shine ya tabbatar da hakan. Sannan ga tsukakken wando da ya sa, saura ƙiris ya zamo ƙasa. Duk magana ɗaya sai ya sako in gausa. Ya ɗauko karan sigari zai kunna, ta dakatar da shi. "Don Allah ka rufa min asiri, kada ka sha a gabana." Ya ɓata fuska, "Amma wallahi kin mun kwafsi." Ya mai da tabar cikin aljihunsa, saura ƙiris wandonsa ya saɓule ya faɗo ƙasa. Ya yi saurin janyowa, hakan ya sa barista ta yi saurin kau da kai. Bai ko lura da yanayinta ba, ya ci gaba da faɗin. "Yanzu ke baki yarda Nazifa ce ta kashe Razika ba? To don Allah ki daina wahalar da kanki a banza, because wani ma ya yi ƙoƙarin wanke Nazifa, amma ya kasa, saboda babu wata hanya, no way out, da za ta yi free, domin baki shi ke yanka wuya, da bakinta ta furta ita ce ta kashe ta. A da kafin ta yi wannan furcin, na yi ta baba na ƙi yarda da cewa ita ce ta kashe Razika, domin muna shiri da ita sosai, tana yi min kirki matuƙa, haka kuma tana yi wa antina kirki, tana mutunta ta." Barista Hawwa'u ta dakatar da shi da faɗin, "Wace ce antin naka?" Ya ce, "Anti Mash." Ta fara tunani tana son can ko sunan, da ta ga ba za ta iya ba ta ce, "Menene ainihin cikakken sunan Mash ɗin?" Ya ɓata fuska cikin cin magani har da rintse ido ya ce, "Wai Mashiɗa." Ya buɗe idon yana faɗin, "An cuci Anti Mash da aka saka mata sunan ƙauye, ina laifin a sa mata Jamsi, Z-Baby, Ruki ko kuma Hauli Baby." To a nan wurin Barista Hawwa'u ta ɗaga masa hannu tare da ɗaure fuska ta mau don ta ji ya fara taɓo ta. Hauli Baby nickname ɗin sunanta ne, don tun a sakandare 'yan ajin su suke kiranta da hakan. Kai ko a gida iyayenta idan suna cikin nishaɗi ko ta yi wata bajinta, Hauli Mama suke kiranta. To don me zai sako ta a cikin shirmansa? Barista Hawwa'u ta jeho masa tambaya. "An ce kai saurayin Razika ne kafin ɗaura aurenta da Kaisar ko?" Ya ce, "Haka ne." "Shin yaya yanayin samartakar ku take? Ma'ana, tana son ka ko a'a?" Tambayar ta ɗan bashi dariya.
Shi yasa ya fara magana yana dariyar. Razika kafin ta yi aure tana masifar sona. Ke ba ma ita ba, ni ɗin nan da kike gani, babu macen da zan yi ido biyu da ita, musamman kuma in ce ina son ta ba tare da ta so ni ba. Barista Hauwa'u ta shamur, ya isa haka nan, ta katse shi. Idan abin da ka faɗa gaskiya ne tana son ka, kai ma kana tsananin santa? Za mu iya cewa kila da saka hannunka wajen raba aurenta da Kaisar. Ai ka gane abin da nake nufi ko? Ya girgiza kai, ban gane ba. Please, ki yi min fashin baki. Ta ce, ina nufin tun da ka rasa ta, za ka iya yin komai don wani ya rasa ta. Kamar da irin haka ta hanyar kau da ita a duniyarta, kowa ya rasa. Ran Uwaisu ya yi mugun ɓaci, ya kalle ta sama da ƙasa. Oke, yanzu ne na gane inda kika dosa. Wato kina nufin ni ne na zuba wa Razika guba a cikin abincinta? Barista Hawwa'u ta gyaɗa kai. Kusan hakan nake zato, amma a wannan ranar da Razika ta rasu, ka je gidan ko baka je ba? Na je mana, ai kusan kullum sai na je. To me ya kai ka gidan a daidai wannan lokacin da ta dawo? Ya buɗe baki don mamakin wannan irin tambayar haka. A hasale yake faɗin, na faɗa miki kusan kullum sai na je gidan Aunty Mash. Is this a crime? Dan na je gidan antina kullum? Barista Hawwa'u ta ce, to na ji bayananka, kuma na gamsu. But is there anything you can tell me to help me out? Ya katse mata hanzari. Kina nufin in faɗa miki waɗanda suke da hannu a mutuwar Razika? Ƙwarai haka nake nufi. Ya nisa yana kallonta. Ina zargin Dr. Nawas. Dr. Nawas? Ta nanata a zuciyarta. A fili kuwa ta ce, menene hujjarka? Hujjata ita ce, Dr. Nawas ya nuna matuƙar son Razika, ita kuma ta nuna ba ta son sa. Kin ga zai iya taimakawa haɗi da ba da goyon baya wajen kauda ita a doron ƙasa. Barista Hawwa'u ta dakatar da shi. Yanzu kenan ka tsame Nazifa daga zargin da ake mata na kashe Razika? Idan na fahimce ka kacokan ka ɗora wa Dr. Nawas wannan zargi. Haka ne? Uwaisu ya yi shiru ya rasa abin cewa. Zuwa can ya girgiza kai, yana cije leɓe da haƙori. A haka ya ci gaba da faɗin. Duk wanda ya kashe Razika na tabbata babban maƙiyinta ne. Ina ji a jikina, ko ma waye ya kashe ta, to na kusa da ita ne. Shi yasa tun daga ranar da ta mutu a kullum sai na yi sallah, kuma sai na yi alƙunut, Allah ya tona asirin makashinta, Allah ya amshi addu'ata. Domin yanzu haka ga mutane biyu an samu, ɗaya tana hannu wato Nazifa, sai ku hanzarta ku cakko Dr. Nawas kafin sauran su bayyana. Daga haka yayi shiru dan bakinsa ya yi zafi, gashi yana so ya sha sigari. Shirin da ya yi ya ba wa barista damar nazarinsa sosai. Hakika shi ma akwai alamar tambaya a tare da shi. Akwai wani abu muhimmi da yake ɓoyewa, don haka ta yi gyaran murya. Malam Uwaisu, an ce yayar Kamashida da Nazifa ba sa shiri a lokutan baya. Shin me yasa haka? Ya girgiza kai da faɗin, wallahi ban sani ba. Sai dai ki je ki tambayi Aunty Mash ko kuma ita Nazifan ko Kaisar. Kin san an ce shaidar miji akan matarsa ko a lahira tana tasiri. Dan na san akwai abubuwa da yawa wanda ya fi kowa sani game da wannan lamari. Kaisar ya san halin Nazifa da Razika. Daidai gwargwado zan iya faɗa miki halin kowa a wannan gida. Kuma kin ga lokacin da Aunty Mash ta ce in janye in haƙura in bar wa Kaisar Razika ya aura. Ban ja da nisa ba, amma fa na ji babu daɗi. Maganar gaskiya rabuwa da masoyi babu daɗi. Ya duba agogonsa tare da ƙwama wani gabjejen tabarau, wanda saura ƙiris ya mamaye ilahirin fuskarsa. Ya sha mur, alamar shi fa ya gaji, haƙurinsa ya gaza, har sai da ya ce, ya kamata ki bar ni haka in tafi wajen harkokina. Tun fa kusan 12:30 muke tsaye a nan, gashi yanzu har ƙarfe 1 na rana. Ai na yi rawar gani. Ya haye mashin ɗinsa wanda matasa ke yayi wato roba-roba. Ya tashi mashin ɗin yana faɗin, daga nan masallaci zan wuce, addu'ar farko da zan yi shine, Allah ya tabbatar da gaskiya, ya sa a tabbatar wa Nazifa hukuncin kisa, tare da duk masu hannu cikin wannan kisan gillar. Ya shafa kansa, ya ba wa mashin ɗinsa wuta. Kafin ya zura da gudu, barista Hauwa'u ta dakatar da shi ta hanyar faɗin, don Allah kana da lambar Kaisar? Ya girgiza kai, ba ni da ita. Ta yi saurin faɗin, to ba ni adireshin gidansa da na ofis ɗinsa. Bai yi gardama ba, duk ya bata. To saura naka lambar, ya fara karantowa, 08057, sai kuma ya fasa bata, ya ce, me zaki da lambata? Ta ce, ci zan yi. Hakan ya ɗan bashi dariya, shi ya sa ya ce, sai dai ke ki bani taki. A duk lokacin da buƙatar yin hira da ke ya taso zan neme ki. Bata yi musu ba, ta shiga jero masa, amma ba ainihin tata da take amfani da ita ta bashi ba.
Layuka biyu ne ta siya na musamman don yin wannan aikin kawai. A nan Uwaisu ya barta ya cilla mashin ɗinsa. Gefe guda kuma yana jin haushin ɓata masa lokaci da tambayar banza da na hofi da ta yi. Abokansa na can sun yi nisa a harka. Barista Hawwa'u bata samu Kaisar a gida ba sai a ofis. Aka yi mata izinin shiga. Zaune yake shi kaɗai yana tunanin al'amuran duniya. Ta lura kamar ba a cikin hayyacinsa yake ba. A ɗan wannan lokacin ne ta ƙare masa kallo. Kaisar giant ne ta bakin Bature, wato dogo ne mai ɗan kauri, yana da faffaɗar kafaɗa. Fuskarsa akwai ɗan saje, yana da hasken fata, alamu sun nuna bai cika yin hira ba. Zai kai kimanin shekaru 40, wato yanzu ne yake cin ganiyarsa. A nutse ta gaishe shi bayan ta fara da yin sallama. Muryarsa a dakushe ya amsa kamar mai yin mura. Ya amshi ID card ɗin da ta miƙa masa, bai duba ba ya maido mata tare da faɗin, "Dama na san da zuwanki, ko da baki bani ID card ba, na san kowace ce. Hatta sunanki idan kin tambaye ni na sani. Barista Hawwa'u, ba na tsammanin za ki iya yin wani abin a zo a gani game da wannan lamari. Domin Barista Mustaqim ya yi ya kasa, balle ke mace, macen ma 'yar mutsila da ke." Ya taɓe baki. "Ko da yake kun ce duk abin da namiji ya yi mace ma za ta iya yin mafiyinsa. Don haka sai ki ba da himma tun kafin wankin hula ya kai ki dare. Don na san gaskiya ɗaya ce tal, babu yadda za a yi su zama biyu. Nazifa matata ce, na san halinta ciki da waje, domin tun muna yara muke tare. Ta san halina, na san nata. Shi yasa ban yi mamaki ba da aka ce ita ce ta kashe min Raziƙa. Nazifa tana da matuƙar kishi, hassada da zagon ƙasa. Sannan ga girman kai da ɗagawa da rainin hankali." Barista Hawwa'u ta gyaɗa kai, amma ba don ta gamsu ba, jinsa kawai take yi yana ɓaɓatu da shewar dila. Ta ƙura masa ido, tana sake nazartarsa. AC ne a ofis ɗin, amma sai da ya haɗa zufa. Daga ƙarshe ta ce, "A ranar da Razika ta rasu, bayan kun dawo daga Saudiya, an ce ka kira ta a waya, shin me ka ce mata?" Tambayar ta ba shi haushi, shi yasa ya faɗa a fusace, "Ina ruwanki da son jin sirrin da ke tsakanin mata da miji? To ba za ki ji maganar da muka yi ba. Don kowa ya san ba dan tuwo aka yi ciki ba, ke kanki kin san asirin ciki sai hanji." Ba ta yi fushi ba ta ci gaba da tambayar. "Bayan kun gama hira ta waya da Razika, an ce ka zo gidan ka ganta, daga nan kuma ka tafi wajen Nazifa uwar gidanka. Shin yaya ta tarbe ka? Point of correction, ki daina cewa uwar gidana. Baki san babu igiyar aure tsakaninmu ba? Ki gyara kalamanki." Ta ce, "To na gyara." Sannan ta maimaita tambayar da ta yi. A nan fa ya gyara zama tare da karkacewa ya fara aibata Nazifa, ya ci gaba da faɗin, "Bata yi min kyakkyawar tarba ba, hasali ma munanan kalamai ta yi ta faɗa min. Maganarta ta ƙarshe akan Razika shine, ta ce muddin tana raye ba zan auri Razika ba, sai dai ko gawar Razika." Barista Hawwa'u ta dakatar da shi. "To ai ita ma Raziƙar ta faɗa maka kwatankwacin haka, ko ka manta a lokacin da kuke hira a waya, ranar da kuka dawo kenan take ce maka, ka matsa ta yarda ta amince an ɗaura muku aure a Saudiya. To amma ba dole ba ne ka matsa mata sai ta yi zaman aure da kai. Abin tambaya a nan shine, me yasa ka bi ta can Saudiya alhali tafiyar ita kaɗai ce? Me yasa aka ɗaura muku aure a can Saudiya? Me yasa baka bari sai kun dawo gida Najeriya ba? Shin ko dama ka san mahaifinta zai rasu ne kafin ku dawo?" Idan Kaisar ya kankance. "Wane ne ya faɗa miki waɗannan zantukan? To ko ma wane ne, ƙarya yake yi, don kuwa da yardar Baba Yusi aka ɗaura mana aure a can, ita ma Raziƙar da yardarta da kuma amincewarta. Haka kuma maganar mun yi musayar yawu a waya da muka dawo, duk shaci faɗi ne. Ƙila kuma ke ce kika ƙirƙira don ki ji ainihin abin da muka tattauna. To har abada ba za ki ji ba. Sarauniyar bin diddigi." Barista Hawwa'u ta yi ajiyar zuciya. "Alhaji Kaisar, ina so don Allah ka bani hankalinka gaba ɗaya mu yi magana ta fahimta." "Yes, ina jinki," ya faɗa tare da gyara zama ya fuskance ta sosai. "A lokacin aurenka da uwar gida Nazifa, kuna son juna sosai?" Kai tsaye ya ce mata ban sani ba. Hakan ya bata damar faɗin, "Amma na san ita tana matuƙar son ka." "Sona?" Ya tambaya yana girgiza kai. "Sam, wannan ba so ba ne, tunda tana tsananin tsanar abin da nake so. Mutumin da zai kashe rai saboda ni, ban ɗauke shi a matsayin so ba. Ikirarin da take yi za ta iya yin komai a kaina, shine so? Wannan ba so ba ne, kuma ba ainihin so ba. Alhaji Kaisar, mu aje batun so waje guda. Me yasa a ranar da jikin Hajiya Lela ya zafi baka shiga ka gaishe ta ba?" Yace saboda bata buƙatar ganina a lokacin. "Kana so ka tabbatar min baka shiga ba kenan?"
Ya yi shiru bai ce komai ba. To me yasa ka saki Nazifa a washe gari? Bayan ka san tana cikin tashin hankali na rashin lafiyar hajiyarta. Haushi ta bani saboda na ce mu je gida, da safe sai ta dawo, amma ta ƙi, har da su zazzaga min buhun baƙaƙen maganganu, duk game da aurena da Raziƙa. Abin da ya fi ɓata min rai shine cewa da ta yi ina murna da rashin lafiyar Hajiya Laila, kuma wai na ƙosa ta mutu in ci gado, shi yasa na nuna musu dukiyarsu ba ta gabana, don bata dame ni ba. Ko ka san cewa Hajiya Laila ita ma ta mutu ne ta hanyar ciyar da ita guba? Kaisar ya miƙe a kiɗime, fuskarsa ta bayyana tsantsar al'ajabin wannan sabon batu. Me kika ce, barista? Barista Hawwa'u ta maimaita tare da shaida masa. Tun a lokacin da ka shiga cikin ɗakin, ka fito ta shiga yin bacci, baccin da sai dai ta farka a ƙiyama. Kaisar ya fusata ya nuna ta da hannu. Shin me kike nufi? So kike kice ni ne na ciyar da ita gubar? Ya zo gabanta ya tsaya yana huci kamar zai rufe ta da duka. Ko da na shiga ɗakin Hajiya ban fi minti 5 ba, kuma na same ta ne tana baccinta. Shi yasa ban tashe ta na gaishe ta da jiki ba. Yayi tsaki yana faɗin, wannan sharrin naki ba zai bi ni ba sam. Kuma in dai har da gaske ne ita ma Hajiya Laila ta mutu ne ta hanyar ciyar da ita guba, to babu makawa Nazifa ce. Haba, ashe shi yasa ta ƙi yarda ta bi ni gida a ranar, duk kuwa da tarin ma'aikatan gidan. Tana ce sai ta kwana, ashe Nazifar ce ta ƙosa Hajiya ta mutu, amma take faɗin ni ne na ƙosa Hajiyar ta mutu don in ci gado. Allah ya isa, Nazifa da yardar Allah sai hukuncin kisa ya hau kanta. Ya ci gaba, ki je ki sake tuntuɓar Nazifa, ta faɗa miki ita da waye suka zuba wa Hajiya guba a abinci ta ci ta mutu. Barista Hawwa'u ta katse masa hanzari. Yanzu kai idan aka ce Nazifa ce ta kashe Hajiya, ta zo kuma ta kashe Razika, za ka yarda? Ba za ka musa ba? Ya sha kunu yana hura hanci. Ai ni mace yanzu kallon shi'uma nake mata. Don haka ba zan yi musu ba, balle in yi kokonto in ce ba ita ce ta kashe su ba. Mecece hujjarka? Hujjata a nan shine, tuntuni tun muna yara, Nazifa da kishi da ƙarancin tausayi. Sam ba ta so ta ga hajiyarta ta ɗauki yaro ta ɗora a kan jikinta. Yanzu nan za ta fara gwada masa rashin tausayi da rashin imani. Ko da muka girma, ba ta raina kishin abin alkhairin da Hajiya Laila ke yi wa yara ba. Ga misali akan Razika. Hakika Nazifa tana matuƙar kishin duk wani ci gaba da abubuwan alkhairin da take mata. Banda shi kuma, aka zo fagen da Allah ya jarabce ni da san Razika. Nan ma Nazifa ta yi ta kushe da hassada tare da nuna tsanar yarinyar nan. A taƙaice dai Nazifa ce ta kashe su saboda kishin balbal. Don haka sai na sake shigar da ƙara akan mutuwar Hajiya Laila, wacce Nazifa ta yi don ta ci gado ita kaɗai. Barista Hawwa'u ta katse shi, don Allah ka bar Hajiya Laila ta kwanta lafiya a makwancinta. Yanzu muna magana ne akan zargin da kuke wa Nazifa na kashe Razika. Kaisar ya yi saurin faɗin, idan kin ce a bar Hajiya Laila ta kwanta lafiya a kabarinta, to dole ne ita ma Raziƙar a saurara mata, a bar ta kwanta lafiya, tunda an riga an kama mai laifi, ku bari a zartar mata da hukunci kawai. Barista Hawwa'u ta lura ya gama fusata, shi yasa ta ce, a bar maganar, amma bari in yi maka tambayar ƙarshe. Don Allah, ko Razika tana da abokin faɗa ko gaba? Ba ta da shi, mutum ɗaya ce, wato Nazifa. Yauwa, an ce akwai wata wasiƙa da aka rubuto wa Nazifa. Don Allah, ina so in ga wasiƙar. Kaisar ya yi ɗan tsaki. Wacce wasiƙa kike nufi? Ni babu wata wasiƙa da na taɓa samu game da Nazifa. Ko da yake, na tuna akwai lokacin da Hajiya Laila ke cikin halin rashin lafiya. Ita Nazifar ta taɓa nuna min wata wasiƙa, nan take na karɓe ta. Yauwa, ita nake so ka bani, in ji barista Hawwa'u. Kaisar ya haɗe fuska sosai, tun a lokacin na yayyaga ta na zubar. Barista Hawwa'u ta faɗa a ƙufule, me yasa ka yaga? Dan ba ta da wani amfani a wurina. To za ka iya tuna kalmomin da ke cikin wasiƙar? A'a, ba zan iya ba, saboda da gurɓatacciyar Hausa aka yi rubutun, ni kuwa ban iya karatun Hausa ba. To sunan wanda ya rubuto wasiƙar fa, za ka iya tunawa? Babu suna, haka nan take. A daidai nan masinjansa ya shigo ɗauke da kular abinci ya ajiye ya fita. Da kansa Kaisar ya buɗe firij, ya ɗauko robar ruwa guda biyu tare da lemu da kuma kofuna guda biyu, cokula ma guda biyu. Ya buɗe kular abincin yana faɗin, Bismillah. Barista Hawwa'u ta girgiza kai. A ƙoshe nake, bana buƙatar komai. Kaisar ya kalle ta yana faɗin, idan ba za ki ci ba, don Allah ki ɗan bani dama har in ci, don wallahi na gaji da tambayoyinki haka nan, don Allah ki bar ni haka in huta. Ta ɗan yi murmushi ta ce, ni ma yanzu zan tafi, amma saura tambaya ɗaya jal. Kaisar, baka tunanin ko wani ne maƙiyin Nazifa ya faki idanta ya je ya zuba mata guba a cikin abinci Da nufin ta ci ta mutu? Kila wanda ya yi hakan yana jin haushinta, kila yana so ya gaji ɗimbin dukiyar da ta mallaka ne. Ita kuma ba tare da ta sani ba ta ɗauki abincin ta kai wa Razika. Take ran Kaisar ya yi masifar ɓaci. Babu arziki ya ajiye kofin ruwan da ya niyyar sha. Ke, bari ki ji, dabararki ba za ta yi tasiri a nan ba. Na riga na gano duk abin da kike son yi, wato burinki shine ki ƙulla min sharri ko? Nufinki shine ni ne na fakaici idan Nazifa na shiga ɗakinta na zuba mata guba a abinci don ta ci ta mutu in gaje dukiyarta ko? To ki koma baya sosai ki sake lale, ki sake bincike, ko ki je ki tambayi 'yan sandan da suka yi bincike a ɗakinta. Za su faɗa miki abincin da aka gani a ɗakinta kashi biyu ne, ɗaya da guba, ɗaya kuma babu guba. Idan ba ita ce ta zuba ba, me yasa abincin ɗakinta wanda ta ci babu guba a ciki, sai wanda ta kai wa Razika? Don Allah ki auna a mizanin hankali ki gani. Ke, ni fa na gaji, fitar min daga ofis, kada zafin zuciya ya sa in yi miki shegen duka, kuma wallahi sai na ɗauki mataki a kanki, wannan ai ɓata suna ne. A haka barista Hawwa'u ta tafi ta bar shi yana masifa. Hakika ta san idan bata ba a sannu ba zai iya illata mata rayuwa kamar yadda ya yi ikirari. Cikin wannan tunani ta shiga motarta. Kai tsaye ta wuce can baɗin su barista Mustaqim don yi masa bayanin binciken da ta yi, kamar dai yadda suka alkawarta. Ta tarar da shi zaune a kan kujera ya kifa kansa a tebur, hannunsa ɗaya riƙe da kai. Salamar da ta yi bai sa ya ɗago ya dube ta ba, saboda yadda kansa ke sara masa, ta ja kujera ta zauna tana yi masa sannu. Ka sha magani kuwa? Ya amsa da kai. Na sha, amma har yanzu ciwon bai sauka ba. To kaga, kama kanka da hannun dama ka riƙe in yi maka addu'a. Bai yi musu ba, yayi yadda ta ce. Tana gamawa ya fara jin daɗi, abu dai kamar sihiri. Dan kuwa nan take ya nemi ciwon kan ya rasa, shi yasa ya zauna sosai yana murmushi. Well done, barista, wallahi na warke sarai, wace addu'a ce wannan? Ta yi dariya, ba zan faɗa maka ba sai ka biya. Shi ma dariyar yayi yana faɗin, ba ni da abin biya sai dai in yi miki fatan samun nasara a dukkan lamuranki. Kai wannan ciwon kai nawa yana bani mamaki. Da fa san bana yi. To amma ko a yanzu ɗin sai idan na fara bincike game da lamarin Nazifa nake jin matsanancin ciwon kan. Sai in ji kamar ana kwaɗa min gatari. Tun a can asibitin da na je gaida Nazifa na fara jin ciwon kan. Baki ma san wani abu ba. Basu bari mun yi magana da ita ba. Barista Hawwa'u ta yi masa birki. Shin idan zaka fita zuwa kowane harkoki kana addu'a a gida? Yayi shiru don kuwa baya yi. Shin kana addu'ar fita daga gida? Kana addu'ar shiga abin hawa? Yayi shiru. To ka gwada ka gani zaka samu ci gaba. Wannan gaskiya ne barista. Wallahi ban cika yi ba. To ka daure ka dinga yi. Sannan ka haɗa da karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil sau 450 safe da maraice. Bayan haka sai maganin lamarin Nazifa. Gaskiya akwai babbar matsala, akwai rikici da badakala. Kamar yaya? Ta yi tsaki. Hakika iya binciken da na yi har yau ban kai ga gano hannun kowa a wannan kisan kan ba, sai Nazifa. Dan a ɗan abin da na fahimta, Nazifa ce ta kashe Razika saboda kishi. Ita ce ta kashe Hajiya Laila don ta gaje dukiyarta gaba ɗaya. To amma wani ɓangare na zuciyata na zargin Kaisar. Tabbas yana da hannu a ciki. Haka Uwaisu, shi ma ya taimaka. Ita kuwa Baraka na gano akwai wani muhimmin magana a bakinta amma ta ƙi faɗa. Yanzu ina so in ji daga bakin Dr. Nawwas da Nurse Yohanasu. Ba shakka ina zargin da hannunsu suma wajen kawo gubar da aka yi amfani da ita. Don a binciken da likitoci suka yi, sun gano an yi amfani da maganin bacci mai ƙarfin gaske da kuma maganin ɓera. Kaga kenan za a iya cewa su ne suka taimaka da maganin baccin. Barista Mustaqim ya ce, ba zan yi miki musu ba idan zarginki ya zama gaskiya domin makashinka yana tare da kai. Zai iya yiwuwa an haɗa baki da masu kula da lafiyar gidan, don kuwa an sha yin haka ya fi a ƙirga. Ya miƙe tsaye yana kai komo. Lallai ya kamata ki yi hira da su, ta haka ne za ki fahimci gaskiyar lamarin. Barista Hawwa'u ta ci gaba da faɗin, a wani sashi na zuciyata yana ƙaryata cewa Nazifa ce ta kashe su, ba na tsammanin za ta iya aikata haka. Zatona ya fi ga Kaisar, don ina hango alamun rashin gaskiya a tare da shi. Barista Mustaqim ya katse ta, wallahi tuntuni ni ma nake jin haka game da Kaisar. Ta duba agogonta ta ce, yanzu menene shawara? Kaga ƙarfe 4 yanzu, ina buƙatar hutu. Zan koma gida. Gobe insha Allahu zan fito da sassafe, kuma ta kan Nurse Yohanasu zan fara. Shin kana da lambarta? Eh, ina da ita. Ya karanto mata, ta watsa a wayarta. Da ya gama ya yi mata kwatancen asibitin su Nurse Yohanasu da adireshin gidanta. Ko da za ta je bata same ta a asibitin ba. Bayan ta kammala takardun waje guda, Ta dube shi a nutse ta ce, "Ina so in baka shawara, ko in ce in tunasar da kai. Dan na san ka sani, sai dai ajizanci irin namu na bil'adama. Dan Allah barista, ka tsaya wa addu'a tuƙuru, ka dinga yin addu'a a dukkan halin da kake ciki. Haka ga Ayatul Kursiyu, tana da amfani masu ɗimbin yawa, ga kaɗan daga ciki. Ka dinga karantawa a duk lokacin da zaka bar gida, mala'iku 70,000 za su kare ka. Idan ka karanta Ayatul Kursiyu a lokacin da zaka shiga gida, talauci ba zai samu matsuguni a cikin gidanka ba. Haka zalika idan ka karanta Ayatul Kursiyu a lokacin alwala, Allah mai girma zai ɗaukaka darajarka sau 70. Idan ka karanta Ayatul Kursiyu kafin bacci, Allah Subhanahu wa ta'ala zai turo mala'ika ya yi gadinka, kuma ka dinga karanta Ayatul Kursiyu a duk bayan sallar ka ta farilla. Abin da zai hana ka shiga aljanna a lokacin sai dai in baka mutu ba, Allah ya sa mu dace." Habawa, aiji yayi kamar ya ɗauke ta ya goya. Ta tunasar a inda tunasarwar za ta yi amfani, domin dai barista Mustaqim ba jahili ba ne, yana da ilimin addini daidai gwargwado. To amma ya rasa abin da ya shagaltar da shi gabarin yin azkar. Da haka suka yi sallama, yana ta gode mata da yi mata fatan alkhairi akan wannan al'amari. To mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba.